Assalamu alaikum masoya na, ina ma kowa fatan alkhairi, kwastomomi na waɗanda kuka sai kayana. A kwanakin baya na yi tallan kayayyaki na kamar kayayyakin gyararrakin kai da wankin kwanuka da kuma abubuwa da sauransu. Muna sai da kayayyakin mu har uwar haka kamar su Izal tare da shampoo, ma'ana shampoo ne na karkashi, yana gyara kai, yana cire dandruff tare da amosanin kai. Muna kuma sai da sabulu na wanka. Sabulu ma'ana na wanka yana cire duk wani ƙuraje tare da ƙananan ƙananan siracin na fuska, yana ɗaɗɗaukewa. Kuma muna sai da liquid soap. Liquid soap ana yin wanke-wanke da shi, kuma ana wanke mota, kuma ana dukkan wasu abubuwa da ake yi da liquid soap tare da man kai. Shi kuwa man kai ni nake haɗawa da kai, ina haɗa shi da abubuwa masu inganci kamar habbatus sauda. Kowa ya san habbatus sauda. Habbatus sauda tana da amfani da yawa tare da kanumfari. Kowa ya san amfanin kanumfari tare da man zaitun. Wayannan man yana gyara kai, yana cire dukkan wani datti da yake cikin kai tare da dandruff da kuma amosari. Yana amfani da babba har da kuma yara. Muna sai da saurarrakin kayayyaki, kuma wayannan kayayyakin kamar yadda na ce muku man nan ni nake haɗa shi, haka saurarrakin kayayyakin ni nake haɗa su da kaina. Dukkan wanda yake so ya siya ko kuma mu koya mishi, ina iya koyarwa a dukkan inda kake, kuma muna iya kai kayan mu a dukkan inda kake. Za mu kai maka kayayyakin ka insha Allah, kuma ya same ka a duk inda kake ba tare da an samu wani matsala ba ko kuma wani cikas. Dukkan wanda yake neman mu zai same mu akan lambar mu kamar haka. Ina godiya sosai, na gode, na gode, Allah saka da alkhairi masoyana. Ina godiya da ɗumbin soyayya da kuka nuna mu, ni ma ina godiya sosai a gare ku. Na gode masoyana.